حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
To har yanzu ana cikin maganar hukunce-hukuncen saki. A waccan aya da muka kwana kanta jiya, Ubangiji Maɗaukaki ya ce, At-talaqu marratani, saki dai sakukuwa ne guda biyu. Bayan nan, in ma dai mutum ya riƙe da kyautatawa ko kuma ya saki, wato mutum ya riƙe da adalci ko kuma ya saki da kyautatawa. To shine a wannan aya kuma ya ce, fa in tsallaqaha, idan mijin ya saki sakinta bayan sakukuwa guda biyu, to fala tahillu lahu min ba'du, ba za ta halatta ba gare shi bayan saki na uku, hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin daban ba shi ba, wa yada'uha, kuma ya zama mijin nan da ta aura daban ya zama ne ya sadu da ita saduwa cikakkiya, saduwa aure. Yace kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ruwayar Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, anna imra'ata Rifa'ata, cewa matar Rifa'a al-Qurazi, ja'at ila Rasulillah, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqalat, tace: ya Rasulullah, inna Rifa'ata tallaqani, tace Rifa'ata ya sake ni, fa batta talaqi, ya mun saki wanda ba na kome ba, wa inni nakahtu ba'dahu Abdurrahman bin Zubair, bayan sana auri Abdurrahman bin Zubair, wa inna ma ma'ahu mithlu hudbati thawbi, amma na samu cewa abin da yake tare da shi kamar gefen tufafi. To wannan shine yake nuna wato idan aka saki ɗaya aka yi saki biyu, to bayan na uku kuma babu kome, har sai bayan mace ta aure wani mijin daban kuma an samu saduwa ta aure ta hakika, sannan idan daga baya wannan ya sake ta, to kuma shikenan babu laifi, tana iya komawa ga na farkon. Ya ce fa in tsallaka ha azzauju sani, in mijin na biyu kuma ya aure ta bayan an samu wannan saduwa ɗin da aka ce, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu, ai azzaujatu wazzawjul awwal, wato ita matar da kuma mijinta na farko, an ya taraja'a ilan nikahi, su koma zuwa ga aure, ba da inqiba'il iddati, bayan karewar iddarta, in zanna an yi kima hududallah, in sun tabbatar cewa za su tsaye da haddojin Allah. Wa tilkal madhkuratu, waɗancan abubuwa da aka ambata na hukunce hukunce, hududullahi, iyakoki ne na Allah, yubayyinu hali qaumin ya'lamun, yake bayyana su ga mutane waɗanda suke sani, wato mutane waɗanda suke tunani suna tadabburi dangane da ayoyin Allah. Fa idza tallaqtum.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa in tsallaktumun nisaa, idan kuka saki mataye, fa balagana ajalahunna, sai suka yi kusan cika wato ajalinsu na idda, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to idan kuna so ku dawo da su, ku riƙe su da abin da yake adalci, abin sani a shari'a, ba tare da cutatawa ba. Aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku ƙyale su wato har iddar su ta ƙare. Wala tumsikuhunna biraran, kada ku riƙe su ta hanyar yi musu kome amma da nufin cuta, litatadu alaihinna, domin ku zalunce su. Wato kar mutum ya saki mace sai ta kusa gama idda sai ya dawo da ita, amma ba niyyar zama yake da ita ba. Bayan ya dawo da ita an kwana biyu sai ya sake sakinta, sai kuma ta kusa gama idda ya dawo da ita. To wannan yana daga cikin zalunci a haƙƙin mata wanda Allah ya haramta.
Man yaf'al zalika, Allah maɗaukaki ya ce wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa, bi ta'ridiha ila azabillah, domin ya bijirar da ransa zuwa ga azaba Allah, ya sa ransa a tafarkin da zai kai shiga ga halaka da kuma azabar Allah. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, Ubangiji maɗaukaki ya ce kar ku riƙe ayoyin Allah a matsayin abun wa izgili, ai mahzuwan biha, wato kar ku riƙe ayoyin Allah abin izgili da su, bi mukhalafatiha, ta hanyar ku riƙa saba musu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah da ya akan ku da musulunci. Wa ma anzala alaikum minal kitab, da abin da Allah ya saukar muku na littafi, wato alqur'ani, wal hikmati, da abin da yake cikin alqur'ani na hikimomi da hukunce hukunce. Ya'idukum bihi, Allah ya nemi muku wa'azi da shi, bi an tashkuruha, wato ma'ana ku tuna ni'imomin Allah, wato ma'ana ku gode musu da aiki da su. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani cewa Allah masani ne da dukkan komai, la ya khafa alaihi shay'un, babu wani abu wanda yake buya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wa idza tallaqtumun nisaa, kuma idan kuka saki mataye, fa balagna ajalahunna, suka kai ga ƙarshen wato hailarsu, ƙarshen iddarsu, fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su, ku riƙe su ga barin sake aure. Wato ya ce wannan magana ce ake fuskantar ta ga waliyan mata, wato ya ku mata, kar ku hana su min an yankihna azwajahunna almutalliqina lahunna, kar ku hana su su auri matansu wanda suka sake su. Kama hasala min anna ukhta Maqil bin Yasar, ya ce kamar yanda ya faru cewa matar Maqil bin Yasar, yar uwar Maqil bin Yasar, tallaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta. Fara da an yurajiha, bayan ya sake ta kuma sai nufin ya komo da ita. Famana ha Miqal bin Yasar, sai wannan dan uwana ta ya hana ta. Kamar rawahul Hakim, kamar yanda ruwaya ta zo a cikin al-Mustadrak na Imamul Hakim, Allah ji kansa. Ubangiji ya ce kar ku hana su su auri mazansu wanda suka sake su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan ya zama na su matan da kuma mazan sun samu yarjejeniya a tsakaninsu bisa adalci kuma bisa abin da ya dace da shari'a. Zalikan nahyu anil abli, ya ce wannan hani gabarin hana wa mata, yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ana yin wa'azi ne da shi ga wanda a cikin ku ya zama yana imani da Allah da ranar lahira. Li'annahu almuntafi'u bihi, domin mai imani shi kadai ke amfana da irin wannan wa'azi. Zalikum azka, Ubangiji ya ce barin hana mata su auri mazan su da suka sake su, azka shine yafi alkhairi lakum gare ku, wa abharu lakum wa lahum, kuma shi yafi tsarki gare ku da kuma gare su. Yace lima yukhsha ala zawjayn min riba, ya ce domin akwai ana tsoron riba, wato abin nan, wato wani shakku da zargi tsakanin ma'aurata. Idan ya zama mutum ya auri mace ya saba da ita sai ya sake ta, bayan ya sake ta ya zo yana so ya dawo da ita sai aka hana shi, to akwai haɗarin su riƙa zagewa shi da ita suna gamuwa suna yin fahisha. In ma ba sa yi, to akwai hatsarin a riƙa musu zargi, saboda me? Saboda sun riga sun saba da juna. Saboda haka ya fi alkhairi ainihin in mutum ya saki mace sa'an nan ya dawo yana so ya mai da ita ya sake aurenta, ya fi alkhairi a ƙyale shi aure ta, matuƙar dai an samu yarjejeniya daga shi da ita. Kai amma bashi aure ta ya fi ma a bar wani sabo ya zo ya aure ta, domin shi ya riga ya santa, ta san shi, sun saba. Wannan sabon ba san da mai zai zo ba, ina fatan gani. To shine Ubangiji ke cewa zalika azkalakum wa adhar wallahu ya'lamu ma fihi maslaha, Allah ya san abin da yake maslaha gare ku da kuma gare su. Wa antum la ta'lamuna zalika, amma ku ba ku san wannan ba. Fattabi'u amrahu, don haka sai ku bi umarnin wanda shi ya sani, Allah kenan subhanahu wataala. Wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wa zakara fi ma yati, a cikin abin da zai zauna aya kuma Ubangiji maɗaukaki yana ambatan abin da ya shafi shayarwa da kuma lokaci na shayarwa, wa ma ya ta'allaqu biha fi halil talaq, da kuma abin da ya shafi shayarwa idan ya zama na ta faru ko kuma shayarwa ta zo a lokacin da aka samu saki tsakanin ma'aurata. Li'anna al-kalama huna kulluhu fil mutallaqati, ya ce domin magana nan duka tana magana ne akan waɗanda aka saki. Don haka magana shayarwa a nan shi ma magana shayarwa ne, amma a lokacin da saki ya faru, wato mace tana sha da ɗa sai ta rabu da ubansa, to menene hukunci, ya ya kamata a warware domin a samu cikakken zaman lafiya? Shi miji bai cutu ba, uban ɗa kenan, ita ma mata bata cutu ba, uwar ɗa kenan, shi ma ɗa bai cutu ba. To Allah maɗaukaki ya ce wal walidatu, uwaye mata, mutallaqatun aw ghairu mutallaqatin, an sake su ne ko ba a sake su ba. Wannan farkon ayan magana ta game gaba ɗaya, da wanda aka saki da wanda ba saki ba. Yurbi'na auladahunna, za su shayar da ƴaƴayensu. Ayli yurbi'nahum, wato ma'ana umarni ne uwaye su shayar da ƴaƴayensu. Fal irda'u min khasa'isil wilada, ya ce domin shi shayarwa yana daga cikin abin da yake banta da haihuwa. Macen da ta haifi ɗa ita ya kamata ta shayar da shi, ita ya fi cancanta ta shayar da shi. Lamin khasa'isil zawjiyya, wato ba yana daga cikin abin da yake banci aure ba ne. Ina fatan fahimta. Saboda haka ba a ce mace sai tana matarka za ta sha ma da ɗa ba, a'a, ko da ta fita daga ƙarƙashin aurenka, ta fita daga hannunka, to ita ta fi cancanta ta shayan ma da ɗa, domin shayarwa ba aurantaka yake bi ba, haihuwa yake bi. Ina fatan fahimta. Saboda haka in mutum ya saki matarsa mai shayarwa, to sai ya daidaita da ita yadda za ta ci gaba da shayan masa da ɗa, sai a yi tsada na ladan da zai bata ta ci gaba da shayan masa da ɗa, domin nauyin shayarwar haƙƙin, ainihin haƙƙi ne a kansa shi. Idan tana gidansa ne, to kaga yana ci da ita, yana sha da ita, tana shayar da ɗa. Amma bayan ta riga ta fita gidansa, kaga ci da ita da sha da ita ya zama ba wajibi ba kansa. To da haka ita kuma shayar da ɗansa, ko da yake haƙƙinta ne a matsayinta na uwa, amma kuma nauyin kuma ba nata ba ne, don haka sai a biya ta. Ku duba irin wannan adalci na addinin musulunci da duban maslahohin duk wanda abu ya shafa. A nan musulunci yana duban maslaha uba, kada abin nan, kada a wulaƙanta mishi da, domin idan uwar ta jefa ta ce ba ta shayar ba, wata wacce za ta shayar da shi in ba ya sa ba, ba za ta yi masa kulawar da mahaifiyarsa za ta yi masa ba. Ita kuma tun da an riga an sake ta, don haka yanzu ba za a ci da ita a sha da ita ba, to bai kamata kuma a batta da ɗa kuma a ce sai ta yadda shi kuma sai ta shayar da shi kyauta dan kurin ita ta haife shi ba. A'a, shi ita ma sai a duba haƙƙinta, saboda haka sai a yi tsada da ita a biya ta, sa'annan ta ci gaba da shayar da ɗa. Haka nan shi ma ɗan ana duba tasa maslaha, domin ya zauna da uwar da ta haife shi ya fi ya zauna da wata uwa aro ko kishiyar uwa ko wata wacce za a nemo a waje, ya fi ya zauna da ita shi kuma maslaha a wajensa, domin ɗumin jikinta kawai da yake ji ba ƙaramin baiwa ba ne daga Allah gare shi, ba zai yi daidai da ɗumin wata mace wacce za ta rungume tana ba shi nono ba. To da haka wato babu wani tsari da Allah subhanahu wataala ya saukarwa da bayansa don su rayu da shi kamar tsarin musulunci. Ya ce waliza warada fil hadith, don haka ne ya zo a cikin hadisi annaha, cewa ita uwa a haƙƙo bil waladi ma lam tatazawwaj, cewa idan uwa ta rabu da uban ɗanta, to ita ce a haƙƙo da ta riƙe ɗan ta raine shi mutuƙar ba ta yi aure ba.
To amma idan ta yi aure, to kuma haƙƙin riƙe shi kuma ya dawo hannun ubansa. Domin me? Domin ana duba maslahar shi ɗan da kuma uban. Domin idan ta je gidan wani, wannan wani ba lallai ba ne ya maraba da ɗan wani. To idan bai maraba da ɗan wani ba, to tana yiwa wannan ya zama cutatawa ga ɗan. In an cuci ɗan, cutar ɗan tana iya nasar uban, domin baka yadda a cuci ɗanka. To a nan sai shari'a ta ce in aka saki mace tana da goyo, to ita ce ya fi cancanta ta riƙe, ba wani ja in ja. Amma idan ta yi aure, to kuma wannan haƙƙin ya dawo wajen uba, shi ya fi cancanta ya riƙe ɗansa. Sai dai idan ya aminta ya gamsu, tana yiwa watakila ya san wanda ya aure ta ɗin, tana yiwa watakila wanda ya aure ta ɗan uwa ne, to kaga hankalinsa zai natsu, watakila yana iya bari. Amma dai in ba bari ya ba, haƙƙin nasa ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To ya ce uwaye za su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, wato shekaru guda biyu cikakku, ai amaini kamilaini, wato shekaru guda biyu cikakku. Wa fa'idatuha, ya ce fa'idar ambaton wannan kamilaini ɗin nan, itibarul haulaini min gairi naqsin. Wato abin da yasa ainihin aka ƙara ƙarfafa wani aka ce shekaru biyu cikakku, wato saboda a nuna cewa ana nufin biyun cip cip ba tare da a rage komai ba. Wannan shine abin da shari'a ta fi so a shayar da ɗa. Wal irda'u yakunu wajiban wa yakunu manduban, wa yakunu manduba. Wato ya ce shi kuma shayarwa yana iya zama wajibi, yana iya zama mustahabbi. Yaushe ne yake mustahabbi? Yace inda istijma'i thalathati shuruɗin, lokacin da aka samu sharuɗa uku sun hadu. Ash-shartul awwal qudratul abi alal istijari, wato ya zama na uba yana da ikon ya ɗauko mai hayar da za ta sha da ɗa. Sharaɗi na farko kenan. Wa sharɗu thani wujudu ghairil ummi, sharaɗi na biyu ya zama na an samu wata macen ba uwa ba wacce take a shirye take ta shayar kuma tana iya shayarwa ɗin. Sharaɗi na uku qabulul waladi li labanil ghairi, shi ɗan ya karɓi nonon wata ɗin da aka samu yadda zai sha nonon nata. To in waɗannan sharuɗa uku suka haɗu, to shayarwa akan uwa ya zama mustahabbi ne ba wajibi ba. Ina fata an gane wannan. Yace wal wujubu, amma yaushe ne shayarwa ya zama wajibi akan uwa? Inda faqadi wahidin minha, in aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin. Alal misali, uba yana iya ɗauko ‘yar haya ta shayar masa, kuma an samu wacce za a ɗauko ɗin a shirye take kuma tana da nonon tana iya bayarwa, amma kuma sai aka zo aka gwada sai ɗan ya ƙi tsotsa. To haka na an rasa sharaɗi ɗaya, to dole ya koma kan, ya zama wajibi akan uwa. Ko kuma uba yana iya ainihin wato ɗauko ‘yar haya, kuma ɗan tana yiwa yana iya tsotsa, amma kuma sai ba a samu wace ce a shirye wacce za ta bayar ba. Ko kuma an samu matar, ɗan ya tsotsa, amma kuma uban bai da kuɗin biyanta. To duk da inda aka rasa sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗa uku ɗin nan, to ya zama wajibi yanzu akan uwa, ba mustahabbi ba. Kun ga mustahabbi ne tana iya yi ko ta bari, ko ba haka ba? Amma an wajibi ne dole ta yi. Ya ce za a shayar da ɗa shekara 2 cikakku liman arada an yutimma raba'a. Wannan shekara 2 kamilatan ɗin nan da ya ce kamilai ne da ya ce, wato liman arada an yutimma raba'a ne, ga wanda ya nufin ya cika shayarwa, wala ziyadata alaihi, amma babu ƙari akan shekara 2. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, kuma shi wanda aka haifawa, wato uba kenan, wato ciyar da ainihin uwaye mata ɗin nan ya zama wajibi a kansa, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su, alal irda'i, ladan shayarwarsu, idza kunna mutallaqatin, in ya zama na an sake su, minal mauludi lahu, shi uban da aka haifawa ya sake su, balaqan ba'inan, ya saki wanda ba na kome ba, li adami baqa'i alaqatin nikahi almujiba li zalika, domin rashin wanzuwar alaƙa ta aure wacce take wajabta shayarwa ba tare da ciyarwa ɗin ba. Domin idan mace tana gidan miji uban ɗanta, to haga babu zancen a bata lada, tunda dama ciyarwa yana gudanar da ciyarwa a kanta. Yace wa fil ayati dalilun ala wujubi nafaqatil waladi alal walidi li ajzihi. Yace to har yau a cikin wannan aya akwai dalili da yake nuna wajabcin ciyarwar uba akan ɗansa.
Wato ciyar da ɗa akan ubansa, wato kasancewa ciyar da ɗa wajibi ne akan ubansa, li ajazihi, saboda gazawar ɗan. Wa ajma'a al ulama ala annahu yajibu ala al abi nafqata auladihi al atfal. Yace malamai sun yi ittifaki akan cewa wajibi ne akan uba ya ciyar da 'ya'yansa wanda suke ƙanana, alladhina la mala lahum, wanda kuma ba su da dukiya. Ya su zama ƙanana kuma su zama ba su da dukiya. Inda suna da dukiya fa, ashe kenan ba lallai ba ne ci da su suna da dukiya. Kamar misali, akwai ɗa ƙarami, amma uwarsa ta musu ta ban masa gado mai yawa. To kaga wannan bai zama lallai ya riƙa ci daga me, daga dukiyar ubansa ba, tunda yana da tasa dukiya shi ma, sai a dinga ciyar da shi da wannan dukiya, kuma ana adana masa ita har lokacin da zai balaga a danka masa kayansa misali. Bil ma'rufi, wato abin nan wajibi ne akan uba ya ciyar da uwa wacce ya rabu da ita tana shayar da ɗa, kuma ya tufatar da ita bil ma'rufi, wato gwargwadon yadda shari'a ta ƙayyade. Ay tuqaddaru nafaqatu bil ma'rufi, wato za a ƙayyade abin da zai ciyar din bil ma'rufi shar'an, da abin da yake adalci a shari'a, bi qadari taqatihi, gwargwadon iyawar shi uban yaro din. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a tilastawa rai sai abin da take iyawa. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da uwa da ɗanta, ai a dalilin ɗanta, bi an tukraha alal irda'i zamtana'at, ya zamana an tilasta mata dole sai ta shayar idan ita ba ta son shayarwa, sai dai idan wato an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan can. Amma idan akwai sharuɗa cikakku, to shayarwa ya zama mustahabbi a kanta. In yana mustahabbi a kanta, to bai kamata a tilasta mata ba in ba ta so, sai a nemo wata a biya ta. Wala mauludun lahu bi waladihi, haka nan shi ma uba da aka haifawa ba a cutar da shi da ɗansa, ai bi sababihi, wato a cutar da shi a dalilin ɗansa, bi an yukallafa fawqa taqatihi, a ɗora masa sama da abin da yake iyawa. Yace to da aka dangana ɗa ɗin ga ɓangarori biyu, aka ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kaga ɗan guda ne, amma an jingina wannan, an jingina wannan. Yace lil istitafi, an yi haka ne domin tausasawa da jawo hankali, kama ana gaya musu, haba miji da mata, ku yi a hankali mana, ku raga, ku saurara, ku bi a hankali, ai ɗan naku ne gaba ɗaya, ke naki ne, kai ma naka ne. Kar ta riƙa jin ina ruwana. Ka san zaka ji wasu mata suna ce a mai masa da ɗansa, a mai masa da ɗansa, haka zaka ji tana cewa. To ba ɗansa ba ne, ɗanku ne. Yauwa, ina wata an gane. Wato hikima ta Alƙur'ani, can sai ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, nan kuma ya ce wala mauludun lahu bi waladihi. Saboda haka su riƙa jin cewa nasu ne, don haka sai su sauƙaƙa, wato kar su yi abin da zai zama ya taɓa maslahar ɗansu. Wa alal warith mithlu zalika, haka nan magaji shi ma irin haka yana wajaba a kansa. Wato wanda yake gado, idan ya zama an haifi ɗa sai uban ya mutu, ciyarwa tana kan wa? Ciyarwa tana kan uba, amma yanzu ya mutu. To don haka wanda zai gaje shi, to shi ma wajibi ne ya ɗau nauyin wannan ɗa kamar yadda ubansa zai ɗau nauyinsa. Shine wa alal warithi mithlu zalika. Daga nan ne ma wato malamai da yawa suka samu hujja akan cewa ciyar da 'yan uwa wajibi ne in har ya zamana suna da buƙatar a ciyar da su ɗin. Ciyar da 'yan uwa, kun san can baya an ce ciyar da 'ya'ya wanda ba su da dukiya ko shine wajibi. Haka nan ciyar da iyaye tsofaffi shi ma yana zama wajibi in ba su da dukiya. To a nan kuma ana cewa ciyar da 'yan uwa ma yana zama wajibi in ba su da dukiya. Menene dalili? Saboda Ubangiji ya wajabta abin da ya wajabta wa uba, in ba uban ya wajabta wa magajin uban. Ya ce wa alal warithi mithlu zalika. Mithlu zalika ai kamar yadda ya zama wajibi uban ɗan nan, inda sakinta ya ba mutuwa ya ba, inda sakinta ya ai kaga shi zai ci da ita, tufasar da ita, tana shayan madada, ko ba haka ba? To amma yanzu mutuwa yi ba sakinta ya ba, ta kaba take yi. To magajinsa shi zai ci da ita, ya tufasar da ita a yayin da take shayar da wannan ɗa. Fa in arada fisalan, Ubangiji ya ce idan mahaifa biyu wato suka yi nufin yaye, ai fitaman, wato za su yaye ɗan qabla haulaini, wato kafin wannan shekaru 2 da aka ƙayyade, an tarabin minhuma, amma ta hanyar yarjejeniya tsakaninsu, wata shawarin da shawara, litazhara maslahatu sabi fihi, Za su yarjejeniya da shawara domin a fito da maslahar ɗan a cikin wannan sakin, a cikin wannan yayan. Wato yaye shekara 2 ne cikakku, ba a ƙari a kai. Amma idan za a yi ragi, to ana iya ragi, sai dai da sharaɗin lallai a yi yarjejeniya tsakanin uban da uwar, sai sun yarjejeniya. Saboda haka ba ta yiwuwa kurin uwa ta ce ni na gaji, daga shekara 1 da rabi zan yayi shi, ba ta da wannan haƙƙin. Haka nan kuma uba ba zai ce a'a, dan ya sake ta ba gidansa take ba, yana kai komai, ya ce shi kawai daga shekara 1 da rabi ya gaji da kai abubuwa, a yaye masa ɗansa, to shi ma bai da wannan damar. Saboda in ma dai su bari a kai shekara 2 daidai, to wannan ba sai wani ya yadda ba, shekara 2 sai a yayi. Ko kuma in za su rage, to sai su zauna su tattauna. Wannan kuma zama a tattauna ɗin, sawa'an tana gidansa ne ko ya sake ta, ina ba ta fahimta. Fa in arada fisalan, in sun yi nufin yaye, an taradin minhuma, ta hanyar yarjejeniya tsakanin su, wata shawarin da shawara, za su yi shawaran ne don a fidda maslahar yaro ɗin. Ya ce to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su fi zalika, dangane da wannan. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, ya ce in kuma ku ubanni kun yi nufin cewa ku nemo masu shayarwa su shayar muku da 'ya'yanku, fala junaha alaikum fihi, to kuma babu laifi gare ku dangane da wannan. Idza sallamtum ma ataitum, idan kuka miƙa abin da kuka bayar, wato na ladan shayarwa ɗin, bil ma'rufi, da adalci da kuma abin nan, abin da aka sani a shari'a, wa an ɗibi nafsin, da kuma kyawun rai. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin dukkan al'amuranku. Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, kuma ku sani cewa Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. La yakhfa alaihi shay'un minhu, babu wani abu da yake buya daga ayyukanku ga Allah subhanahu wataala. Wattaquhu ala ma sharra'a fi amri al-atfali, ku ji tsoron Allah dangane da abin da ya shar'anta dangane da lamuran ƴaƴaye, wal maradi'i, da kuma lamuran masu shayarwa. Wa fihi al-mubalaghatu fil amri ala al-muhafaza, ya ce a cikin wannan akwai isa mutuƙa wajen umarni ga ubanni da cewa su kiyaye da waɗannan hukunce-hukuncen Allah. Domin mai? Domin ana mu'amala ne da masu rauni, ana mu'amala da jariri, ana mu'amala da mace. Ga al'ada waɗannan biyu, wato yara da mata, suna da rauni a cikin bil'adama. Don haka musulunci yake tsayawa ya bi diddigi kuma ya ƙwalƙwale ya mayyaze wajen kulawa da abin nan, wato maslahohinsu da kuma tsare haƙoƙinsu. No.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Walamma an hal kalama fi talaqi, ya ce to lokacin da Ubangiji maɗaukaki ya kare magana dangane da saki, wa ma ta'allaqa bihi min al'iddati war rada'i, da abin da ya shafi saki na idda da kuma shayarwa, wa hukumi kullin ala tafsili, kuma ya bayanin hukuncin kowanne daga ciki filla filla. Shari'a ya takallamu alal mutawaffa anha, to sai kuma nan Ubangiji ya fara magana akan mace wacce aka mutu aka bari. Almutawaffa anha zawjuha, wacce mijinta ya mutu ya barta. Faqala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wallazina yutawaffawna minkum, waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku ya ku mazaje, wa yadharuna azwajan, su bar mataye, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To su matayen nan da aka mutu aka bari su saurara da kawunan su ga barin aure har na tsawon watanni 4 da kwana 10. Su saurara da kawunansu ga barin aure, wato kar su yi aure, su yi jira har sai wata 4 da kwana 10 ya wuce, wanda wannan shi ake cewa iddar mutuwa, ko kuma da Hausa muke cewa takaba. Yace wala allal hikmata fi taqdiril iddati bi hadha al miqdar, ya ce watakila hikimar da take cikin ƙayyade abin nan, wato ƙayyade iddar mutuwa da wannan adadi, annal janina, cewa ɗan tayi da yake cikin uwarsa, idza kana zakaran, in ya zama namiji ne, ya taharraku galiban li thalathati ashhurin, yana yin motsi galibi bayan cikin yayi wata 3. Wa in kana untha, in ko ɗan tayi mace ne, Ya taharraku li arba'atin, yakan yi motsi ga al'ada a ciki bayan yayi wata 4 ne. Fa'utubira aqsal ajalaini, to sai aka yi amfani da mafi nisan ajalin, domin in mace ce in namiji ne duka wannan ajalin ya haɗe su. Yace istizharan, wato domin tabbatarwa, idh rubbama tad'ufu harakatu fala yuhassu biha. Yace domin koda namiji ne wanda yake yin motsi da wuri, tana yiwa in yi motsi a wata ukun ya zama motsin mai rauni ne aikin ainun, ta yadda matar ba za ta ji ma motsin ba. To nan wannan ijtihadin sa ne, shi yasa ya fara da magana wala Allah. Yace me yasa Ubangiji ya kayyade ainihin wato lokacin takaba da wata 4 da kwana 10? Yace tana yiwa hikimar, domin kun san yana daga cikin hikimomin takaba da ma iddar saki, yana daga cikin hikimomin su a gane inda ciki ko babu. To a nan wata 4 da kwana 10, idan mace tana da ciki, in namiji ne tun a wata 3 zai nuna, in ko ɗan da yake cikin mace ce sai ya kai wata 4 galiban. To amma abin nan wannan ra'ayi wato kusan malaman zamani suna da riko a kansa, wato suna ganin ma kamar bai inganta ba, domin me? Domin ciki gaba ɗaya baya motsi sai ya kai wata 4, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jibrilu, abin nan cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi ko 40 yawman kaza thumma kaza thumma kaza, 40 40 huɗu, sannan ya ce thumma yursalu ilayhi malak ko. To kun ga 40 40 huɗu ya zama nawa kenan? 40 40 uku ya zama wata 4 kenan ko? To kaga zancen cewa wani yana motsawa da wata 3 bai taso ba, domin gwargwadon wannan hadisin a wata 3 ba busare. Busare yana faruwa bayan wata 4, kuma ba a zancen bambanci tsakanin mace da namiji ba a cikin wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. To kaga tun daga nan wancan ra'ayi ya ɓaci kenan, ko ba haka ba? Wa hadha fi ghairi al-hawamil, ya ce to wannan hukunci wato wanda ya shafi macen da aka mutu aka bari, aka ce iddata wata 4 da kwana 10, ya ce ana maganar waɗanda ba su da ciki. Amma hawamil, amma mata masu ciki wanda dama tunda mijinta ya mutu ma dama an san da cikinta, ko kuma yana mutuwa ba daɗewa cikin ya bayyana, to wannan fa iddatuhunna an yada'ana hamlahunna, wato idda su shine sauke wannan cikin, ta yi tsawo ko ta yi kaɗan. Don haka idan mutum ya mutu ya bar matarsa, misali tana da ciki wata 1, kaga kenan za ta idda wata 8. In kuma ya mutu ya barta tana da ciki wata 8, kaga iddar wata 1 kawai za ta yi. In ma wata 8 da rabi ne cikin, kaga watakila iddar sati 2 kawai za ta yi. Ala kulli halin, da zarar ta haihu dai, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna, kamar yadda yake a cikin suratul Talaq. Yace wal amatu alan nisfi, ita ko baiwa wato iddarta da takabarta rabi ne na ya, kamar yadda ya tabbata cikin sunna. Fa idza balagana ajalahunna, idan su waɗanda aka mutu aka bari suka isa lokacin da takabarsu ta ƙare, fala junaha alaikum ayyuhal awliya, to ku waliyan su matan ba ku da laifi fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da duk suka aikata da kawunan su, minat tazayyuni na ƙawa da kwalliya, wa ta'arrud lil khidabi, da kuma kai komo ko sa samu wanda zai neme su da wuri. Wato idan mutum abin walicinta, macen da yake shi waliyinta ne, sai aka mutu aka barta, to za ta yi wata 4 da kwana 10. Shi waliyin nan haƙƙinsa ne ya kula da wannan, kuma ya tabbatar cewa ba ta yi abin da zai nuna kamar tana neman ko wani ya fito ya neme ta ba. In ma har wani ya kawo jiki, haƙƙin waliyi ne ya gargaɗe shi da cewa idda fa take yi. To amma da zarar iddan nan ta cika, to shikenan waliyi sai ya zuba mata ido. Baya da laifi idan ta yi kwalliya, ta ɗan ziyarci ‘yan uwa, ko ta ɗan fito ta shiga makota, tana kaiwa tana komowa da fatar ko Allah zai kawo mata wanda zai ganta ta kwanta masa a rai ya ce zai neme ta. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shi ma ‘yanci ne na mata wanda bai kamata a takura musu shi ba. Don haka idan mace tana yin, me ake cewa, ta zama bazawara kenan ko? Idan mace tana yin zawarci, to wannan ɗan kai da komo ɗin matuƙar ba tabarruji ta yi ba, to ba ce a hana ta shi ba. Domin me? Domin tana zaune a gida kurin wa zai ganta, balle ma ya ce yana so? Sai dai watakila wanda ya santa dama, wanda wannan kuma ba lalle ba ne. Tana yiwa wanda suka santa ba sa buƙatar ta. Haka ne ko ba haka ba? To haka nan ma Ubangiji yana duban wa? Yana duban maslaharta. Domin da zaran mace kuma ta gama idda, kamata ya ta sake aure, matuƙar dai tana buƙatar auren, Ba kuma wata larura ce za ta hana ta auren ba, kamar misali a ce yawan ƙananan yara da abin da ya kama da wannan. Wa idza tabarrajna, amma idan suka yi tabarruji, wato suka yi kwalliya ta jahilci, kwalliya wacce bata dace da musulunci ba, kamar misali su sa tufafin da bai dace ba, ko kuma su caɓa shafe-shafe da sauransu. Yace fa innahu yahrumu alal awliya iqraruhunna ala zalika, to haram ne waliyai su zuba musu ido akan wannan. Don haka akwai matakin da za su kai a taka musu burki, amma in dai sun yi abu wanda ya dace da shari'a, to wannan kuma haƙƙinsu ne, sai a ƙyale su. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, yana sane da duk abubuwan da kuke aikatawa, zahirinsu da baɗininsu. No.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Ya ce to idan mace tana cikin yanayi na idda ko kuma takaba, wato idda ta saki ko kuma takaba ta mutuwa, to ya zama haram ga wani mutum ya fito ya neme ta da aure kafin iddan nan ta ta ƙare. Kuma duk mutumin da ya ƙulla aure akan mace a lokacin da take cikin idda kuma ya ji daɗi da ita a wannan ƙulli na aure, to wannan ta haramta gare shi har abada, sai a haramta su kuma har abada ba zai aure ta ba. To wannan shine hukuncin mai neman mace a cikin idda. Neman haramun ne, kuma wajibi ne ga mace kar ta ba da fuskar da za a neme ta. Wajibi ne ga shi wanda ya ganta yana so ya haƙura ya rufe wannan abu a zuciyarsa har sai idda ta ƙare. Kuma wajibi ne akan waliyinta in ya ga za a keta wannan alfarmar ya shiga ciki ya hana. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk ukun da abin ya shafa suna da haƙƙi. Wato ita matar ita kanta ba a ce ta ba da fuska a neme ta ba, kuma inda wanda bai sani ba zai neme ta, kalma ta farko da za ta gaya masa "A cikin idda nake", shikenan ta gama da shi. Shi kuma da ya ganta yana so, in ya san a cikin idda take, to shi ma ya zama wajibi a kansa ya riƙe wannan abun a zuciyarsa ya jira har sai ta gama iddar. In kuma bai yi haƙurin ba ko bai jira ba, ko kuma jahili ne bai sani ba, ya jahilci ya mata magana, to kuma a nan wajibin waliyi ne ya shigo ya ce, "Wani, daga kayi magana da wance, ka san ni ne waliyinta, to ina so in sanar da kai fa iddarta bata ƙare ba, don haka kar ka sake mata magana." Na ba ta fahimci wannan. Ubangiji maɗaukaki ya ce wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma arrabtum, cikin abin da kuka yi jirwaye da shi, min khidbatin nisa'i, na neman auren mata, almutawaffa anhunna azwajuhunna, wanda mazajensu suka mutu, fil iddati, a yayin da suke cikin idda. Wato an hana mutum ya nemi mace wacce take yin idda, ko ba haka ba, ko ta kaba. To amma nan Ubangiji ya ce babu laifi ga abin da ka yi jirwaye. Akwai abin da Bahaushe yake cewa jirwaye mai kama da menene? Ai mai kama da wanka ko? To ba wankan ba, wankan shi aka hana, amma jirwaye ba komai. Saboda haka ba za ka fito ka ce kana nema ba, amma kana iya jefa mata kalma ɗaya ko biyu wacce za ta nuna cewa eh, lallai kana da abin da Bature yake cewa interest, kana da buƙata, amma dai kana kiyaye doka, kana mutunta doka Allah. Shine ya kawo misalin irin kalmomin da ba laifi idan kai amfani da su, kamar ka ce "Innaki la jamila", lalle wance kina da kyau, Allah ya miki kyau. Shikenan, daga nan sai abin nan ɗauka ka jefa wata sigina. Ko kuma mutum ya ce "Wa man yajidu mislaki", yauke duniya wa zai samu irinki? Ai duk wanda ya samu irinki yayi sa'a. Sai ka shiru, ba daɗi ba ragi. Kar ka je kai sallama ka ce a fito, ko ka ba da goro. A ko recharge card ba a bayarwa. Ka ba da recharge card ai, a ba yaranta, an ka ba yaranta ai ta ka ba mala. Ka ji bai cewa a ba yaranta, ai an ka ba yaranta ita ka ba. Alaikum salam. A abin da ake cewa kenan yanzu, kai wa jariri kyauta ita kaiwa. Oh, Kuran da na kwana ba gajiya kai, amma kowa Allah ya miki kyau. Sai ta dan ihi, sai dan dariya ta wuce. Shikenan. A to abin da za ta kenan ko? Wannan ma abin da kamar yadda za gani gaba, Ubangiji ya ce Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Dan mutum yana san abu, haƙuri yana da wuya. To shi yasa aka baka dama ka ɗan yi wannan ƙaramin abu, in kai za ka samu ɗan sauƙi. To in ba baka hanyar da za ka ɗan sauƙaƙa ɗin ba, in ba ya sa ba sai ka afka babban. Kun ga hikimar musulunci ai, ko ba ka ba? Shi yasa aka ce shikenan ka ɗan dai numfasa, ka yi magana, ai kaga dai ka san kayan rijista kenan, ko ba ka ba? An san da kai. Yawwa, kayan rijista. Amma admission ɗin fa, kaga wannan sai an tantance. Shi yasa Ubangiji ya ce walakin, aha, ya ce alimallahu annakum satadhkurunahunna, Allah ya san cewa lalle za ku tuna su bil khidba, ko kuma za ku ambace su da khidba. Wala tasbiruna anhunna, Allah ya san ba za ku iya haƙuri ba. Fa abaha lakum ta'arrud, don haka ne sai ya halatta muku wannan jirwaye din, tunda ya san ba za ku iya haƙuri ba. Inda ba ba da jirwayen ba sai ya afka cikin babban. To amma sai aka ba da jirwayen da mutum zai dan rage zafi abin nan. Wato kaga inda akwai imani sai ya gode Allah da aka bashi wannan damar mako. Da haka Ubangiji ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, amma kar ku yi alƙawari da su a sirri, ai la tusarrihu bil khidba, kar ku fito fili qarara ku ambata cewa kuna so, fi hali sirri a ɓoye, awil jahar ko kuma a fili, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wacce aka sani a shari'a, ita ce kamar jirwayancan da aka ba da misali. Wala tazimu uqdatan nikahi, kuma kada ku kulle wato ɗaurin aure ɗin, kada ku ɗaura aure hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai abin da aka rubuta na idda ya isa lokacinsa, bi an yantahi, wato idda ta ƙare. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani cewa Allah yana sane da abin da yake cikin zukatanku, min al'azmi wa ghairihi, na niyya auren nan da waninsa. Fahadharuhu, don haka ku kiyayi Allah, kar ku saba masa, kar ku zaci bai sani ba, yana sane, yana ganin duk abin da ke cikin zukatanku. Ku kiyaye shi an yu'aqibakum, dan kar ya muku uquba, idza azamtum, idan kuka kulla aure din. Wa'lamu anna Allaha ghafurun liman yahdharu, kuma ku sani cewa Allah yana gafara ga wanda yake tsoron sa, halimun, kuma shi mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha, don haka yake saurara yin uquba ga wanda ya canceta, wanda ya cancance ta ko ya tuba. Fala tastadillu bi ta'khiriha ala anna ma nahakum, anna ma nahaytukum anhu min al'azmi laysa mimma yustatabau. Wato kar ku ga idan Ubangiji bai muku uquba da wuri ba, ku ɗauka cewa a to wannan abin da aka hana ku tunda kun yi gashi ba ku ga komai ba, ku ɗauka baya daga cikin abin da Allah yake bibiyarsa. A shi Allah ba mantuwa yake ba. In kai abu ya ƙyale ka, to ya ji kanka ne, ya laddafa maka ne, yana fatar ka tuba kafin ya kama ka. Allah Ubangiji kai mana tuba. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To ya ce wa fi ma yati, a cikin abin da zai zo kuma na aya, hukumu mutallaqati qabla ad-dukhul, za a yi bayanin hukuncin wacce aka saki kafin a shiga da ita, wato kafin a sadu da ita ko kafin ta tare. Wa hiya halatun jadidatun ghayra halati talaqi bil madkhul bihinna. Yace to wannan wani hali ne daban, ba irin halin da ya shafi wacce aka saki bayan an tare da ita an zauna da ita ba. Allati istawfaha min qablu, wanda bayanin wannan ya riga ya gabata. Wa hiya halatun kathiratul wuqu'i. Yace to wannan halin shi ma da yawa yana faruwa, da yawa mutum zai auri mace kuma kafin ta tare sai ya sake ta. Fa yubayyinu ma ala zawjaini fiha wa ma lahuma. Don haka Ubangiji yana bayyana abin da yake kan ma'auratan biyu a cikin irin wannan halin, halin da mutum zai auri mace kafin ya tare da ita ya sake ta. Allah maɗaukaki ya ce wala junaha alaikum, babu laifi gare ku ya ku mazaje, in tsallaktumun nisa'a, in kuka saki mataye, malam tamassuhunna, matuƙar ba ku tare da su ba, wato ma'ana ba ku yi jima'i da su ba, aw lam tafridu lahunna farida, ko kuma Ba ku ainihin yanka musu wani sadaki ba cewa kaza ne za ku bayar. Ai la tabata alaikum, wato ma'ana babu biyayya akan ku, babu wani bashi da ake bin ku. Fit dalaqi zamana adamil masisi wal fardi, wato ayi saki a lokacin da ba a sadu ba kuma ba a yanke sadaki ba. Mutum ya auri mace amma ba a yanke sadaki cewa kaza ba ne. Kun san shari'a ta yadda da wannan, shine ake cewa nikahu tafwid. A yi aure amma an bar ma, wato duk yanda ka bayar yayi. A ɗaura ma aure, to nawa ne sadakinta? A babu komai, duk abin da ka bayar yayi, mutukar da ya wuce minimum na shari'a. Ina fata an fahimta, shari'a ta yadda da wannan. To idan mutum ya auri mace bai yanka mata sadaki ya ce zai ba da kaza ba, sai ya sake ta, to shikenan wannan ba ta magana kawai, ko kwabo ba za a nema daga wajensa ba. Amma idan ya zamana an yanka sadaki ko an biya ko kuma an ambata amma ba a biya ba, sai ya sake ta bai sadu da ita ba, to a wannan yanayin zai ba ta rabin abin da ya ambata ko kuma rabin abin da ya bayar, a dawo masa da rabi. In ambata ya yi kawai, to sai ya ba da rabi. In kuma ya riga ya biya, to sai a dawo masa da rabi. To amma a wannan halin ma idan ya ce ya yafe, shi mai rabin nan, wato mai aure ke namiji, to shi kenan wannan yana da kyau, haka shari'a ta fi so, haka Allah ya fi so. In kuma shi bai yafe ba, ita da aka ce ta ci rabi sai ta ce a'a ta yafe, to wannan shi ma yana da kyau. Ina fata an fahimci yadda matsalolin suke. Ya ce babu laifi. Wa min huna fuhima, ya ce daga nan ne aka fahimci jawazu nikahi tafwid, wato halaccin auren sakarwa miji, wato a ce masa ya biya abin da ya ga yayi ba tare da an yanke sai ka biya kaza ba. Wa huwa aqdun bi tafwidi taqdiri sadaqi lahu, wato aka ce wannan aure ne da za a bar wa shi mijin da zai aura, an bar masa ya ba da sadaki yadda ya ga ya dace. Amma ba wai a ce masa an aure nawa ne sadaki, a ce a'a babu komai, ai duk abin da ka bayar ma yayi. To mun san cewa sadaki mafi ƙarancin sa misali 30,000 ne, saboda haka in ya ba da 30,000 yayi, in ya ba da 50 yayi, in ya ba da 100 yayi, an bar masa a hannunsa yayi abin da ya ga dama. Ubangiji ce wa matti'uhunna, wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi qadaruhu, wato wanda yake da iko to ya ciyar gwargwadon, ya ba da daɗi ɗin nan gwargwadon abin da yake ainihin na wadatarsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, shi kuma mai abin nan, mai kamamman arziki ko kuma mai rangwamen wadata, shi ma gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ya ce to wannan yana nuna cewa ba a duba darajar ita matar a wajen wannan imta'i din. Wato wannan imta'i abu ne zai bata kurun na alheri na sadaka, saboda ɓata lokacinta da ya da sa mata rai da ya ka ɗaura mata aure, watakila ta yi gayya, an yi mai, an yi mai, an gama, kuma ka zo ka fasa. To aka ce ka bata wani abu. Wannan wani abu ba maganar sadaki ake ba, sadaki an gama da maganarsa. Idan baka yanka shi ba kuma ka sake ta baka sadar da ita, babu magana ko kaɗan. In ka yanka shi ko ka riga ka biya, za ka karɓi rabi. In ka yafe ya yi kyau, in baka yafe ba ita ta yafe ya yi kyau. To amma bayan wannan duka akwai wani ihsani wanda ake so a yi mata. Ina fata an fahimci wannan. Shine ya ce mata'an bil ma'ruf, wato jiyarwa daɗi da abin da aka sani a shari'a, haqqan alal muhsinina, wato ya ce wannan wajibi ne akan masu kyautatawa, almuti'ina, wato masu yin biyayya. Wa hadha yadullu ala adami wujubi tamattu'i alal mutlaqi fi alal mutlaq fi hadhihi, alal mutalliq fi hadhihi alhala. Yace to wannan yana nuna cewa ainihin ba wajibi ba ne ga wanda ya saki a cikin wannan yanayi ya ba da wannan tamattu'i din, ba wajibi ba ne, amma ihsani ne, yana da kyau in ya bayar. In tallaqtum ko ka karanta?
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
To wannan shine abin da muka yi bayani.
Wa in tallaqtumuhunna, idan ko kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku yi abin nan, ku tare da su, wa qad faradtum lahunna farida, amma kun riga kun yanke musu sadaki, to fa nisfu ma faradtum, sai ku bar musu rabin abin da kuka yanke musu, yajibu lahunna, ya wajaba gare su, wa yarji'u lakum nisfu, a komo muku da rabi, illa an yafuna, sai dai idan su matan sun yafe, fa yatruknahu bila tansifin, su bar sadakin gaba ɗaya a komo da shi ba tare da an raba biyu ba, fa yasqutul kullu, sai ya zama ya sare gaba ɗaya, sun haƙura. Aw yafu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi wanda ɗaurin auren yake hannunsa ya yafe, wato miji kenan wanda ya saki, in ya yafe shi ma haka yana da kyau. Wa huwa zawju, wato shine miji, fa yatruku laha alkulla, ya bar mata sadakin gaba ɗaya. Wa an Ibn Abbas, an samu ruwaya daga Abdullahi ibn Abbas, aw ya'fu alwaliyu idza kanat mahjuratan, ko kuma abin da ake nufi allazi bi yadihi uqdatun nikah, wato shi Abdullahi ibn Abbas yana ganin abin da ake nufi da shi waliyin matar, idan matar ta zama wacce ake wa abin nan ce, wato wacce ake tilasta ce a aure. Fala haraja fi zalika, babu laifi dangane da wannan. Wa an ta'fu, Ubangiji ya ce ku yi afuwa din, aqrabu littaqwa, shi yafi. To kaga kamata yayi ya zama ana rigegeniya, matar tana cewa na yafe, shi ma yana cewa na yafe, cikin daɗin rai, babu damuwa, babu abin nan, ba wai a zo a ce za a yi rigima ko a ce za a je kotu da sauransu. Ai afu zauji mustahabbun, wato mijin ya afuwa ya bar mata sadakin mustahabbi ne. Idh taqwa imtithalu amrillah, ya ce domin taqwa nan da aka ce aqrabu littaqwa, wato taqwa yana nufin aikata umarnin Allah. Li'anna al-khitaba lil azwaji, ya ce domin magana ana yin ta ne ga mazaje. Wa qila lil janibaini, aka ce a'a, ba ga mazaje kawai ba, da ɓangare biyun duka. Wa fihi taglibul lirrijali, amma dai an rinjayar da maza ne kawai wajen ambato. Walakin la yadkhulu huna waliyul mahjur, ya ce to amma fa a nan wato waliyin mace wacce ake tilastawa bai shiga ba. Fa izqaduhu laysa bi mustahabbin, shi a wajensa ya barin nasa ba mustahabbi ba ne. Amma mustahabbi ne miji ya ce ya yafe duka, mustahabbi ne matar ta ce ta yafe duka, amma shi abin nan, wato shi wali bai zama mustahabbi ba haƙƙinsa, domin wato abin nan haƙƙin wani ne, ba haƙƙinsa ne na ƙashin kansa ba. Wala tansawul fadla bainakum, Ubangiji ya ce kuma kar ku mance falala tsakaninku. Ai an yatafaddala ba'dukum ala ba'din, wato sashen ku yayi wa sashe falala. Wato ma'ana in aka samu rabuwa irin wannan wanda dalili ke kawo ta, an yi aure kafin a tare a rabu, to kada ya zama wannan ya zama dalilin kawo gaba ko rashin jiyayya wanda zai tashi daga kan ma'auratan ma ya shafi iyalansu, kuma ya zama abin nan, abin faɗa ko abin faɗa da sauransu. A kar ku mance falala da take tsakaninku a matsayinku na 'yan uwa musulmi. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. La yakhfa alayhi shay'un min zalika, babu wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Bal huwa yuhsihi alaikum, amma Allah yana kididdige duk abin da kuke yi, fa yujazikum bihi, kuma zai muku sakamako da shi. Ina ganin malam sai mu aje nan. To saboda lokaci, insha Allah ta'ala za mu aje wannan karatu a nan, sai Allah ya nuna mana gobe insha Allah mu ci gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da mu karanta daidai, Allah Ubangiji ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da za ta ɗauro mun yi, Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyi sai gobe.
Tambaya ɗaya ce.
To wannan ma an ce tambaya.